Sunana Ahmed S. Bala.
Ahmadu. To, abin duniya ya rikice ma, wannan corona ba da tasa don harka kowa min da ya rikice ma. Muna sa a mana magani, Allah shi mana magani, shugabanni su mana magani, su taimaka mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Umar Alhassan, ina aiki da Universal Basic Education Board, Abuja. Dangane da wannan annoba da Allah ya kawo ta, coronavirus COVID-19, da likitoci suka yi bayani, ita wannan cutar ta kasu ne ga jikin ɗan adam kashi uku. Akwai wanda idan ya kamu da ita, a ɗan ƙanƙanin lokaci abin zai bayyana. Akwai wanda idan ya kamu da ita, sai ya samu kamar sati 2 symptoms ɗin za su fara fitowa. Akwai kuma wa'anda ake kiransu carriers. Carriers ina su ne wanda yake Allah ya musu garkuwan jikinsu masu ƙwari. To su za su yi ta yawo da ita, bata kai su ƙasa ba, ba kuma wanda ya sani, sannan su yi ta yaɗa wa mutane. To shi yasa aka ce idan aka takaita abubuwan, kuma hikiman takaita wannan abubuwa din saboda gwamnatin ƙasa ta samu ta yi bincike, a yi nazari, a fito da wani vaccine da zai taimaka wa yaduwar wannan, da kuma wanda suka kamu a samu maslaha na samun warkar da su. 'Yan kasuwa dama idan aka ce annoba ta zo, to dole ita annoba takan zo cikin ɗayan uku ne, kamar yadda ya zo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Annobar cuta ta annoba idan ta zo, takan zama rahama ga wasu bayan Allah. Rahama in the sense that idan suna zaune cutar ta zo ta same su, suka yi haƙuri har suka rasa ransu, to sun yi shahada. Cutar da take ciki, a misali al'ummar Suleja da kuma al'ummar Niger State da kuma nan zuwa gaba al'ummar Najeriya baki ɗaya. Allah kuma ya ƙara muku ɗaukaka da ƙwazo, da duk wani abin da ya shige muku gaba, Allah ya yassare, ya kawo yadda za a yi a cimma gacin da ake nema a kai.